Bismillahirrahmanirrahim. Ra'ayi, babi na 14. Numfashi ya sauke yana mai jin matsanancin ciwon kai, tausayinta da ƙaunarta duk sun bi sun kanainaye shi, amma can ƙasan ruhinsa wani abu mai maƙaƙi da mugun ɗaci ke muntsilinsa, wanda ba komai ba ne illa kishi tare da takaicin halin da ya riske ta a ciki da waninsa, suka bi duk suka cunkushe masa, har suka haifar masa da jin wancan yanayin. Istighfari yake ta tisawa a cikin ransa, cikin amincin mamallakin komai da komai salama ya soma wanzuwa a gare shi. Murmushi ya saki don jin daɗin da Allah ya nufe shi da zamowa cikin musulman bayinsa, masu amsar ƙaddara a duk yadda ta zo musu. Alhamdulillahi ala kulli halin, Allahumma ghafirli warhamni wa'afini warzuƙuni nafi'an. Ya furta hakan cikin dafa goshinsa tare da kifa kansa cikin tafin hannunta wanda yake riƙe da shi. Turo ƙofar aka yi tare da sallama, ya ɗago a kasalance ya amsa. Murmushin ƙarfin hali ya sauke wa wacce ta shigon. Dr. Safina ce ta shigo ɗauke da fayil a hannunta, zama ta yi saman kujerar da ke kallonsa. "Ya mai jikin ta ƙara ji, Dakta?" Ta ce da shi tana mai ɗora hannunta inda saitin zuciyar Zara yake don jin ya bugun numfashin nata yake. "Alhamdulillahi. Sannunku fa da ƙoƙari. Na gode, Allah ya saka da alkhairi." Ya amsa mata murya a shaƙe. "No, babu komi Dakta, ai yi wa wani yi wa kai ne." Jinjina kai ya yi ɗauke da murmushin yabawa. "Dakta, ga sakamakon test ɗin nan da ka sa a yi mata, sai ka duba ka gani." Tana mai miƙa masa fayil ɗin ta shigo da shi. Amsa ya yi ya soma buɗewa a kasalance, don ba ƙaramin bugu zuciyarsa take yi ba, na fargabar kada ya yi arba da akasin khairan, duk da dai babu wani larura da ya sanya mata, hasali ma ta baya ya yi raping nata, ko shi ma bai samu damar jimawa a jikin nata sosai ba, balle har ya yi release. Jinin da ya yi ta zuba mata kuwa ciwon da ya ji mata ne yayin shigarsa da ƙarfi, da kuma period da take yi cikinsa. Ko firgici da ɗimauta ya haifar da rushing na blood ɗin haka, har hankula suka tashi? Ta dakata tare da jan numfashi ta ɗora. "Mun yi treatment ɗin wurin da yarda ya kamata, don haka ka kwantar da hankalinka, da zarar ta tashi za ta dawo normal, sai dai ɗan abin da ba a rasa ba, shi ma dangin kuzarin jiki ne. Allah ya ƙara tsare gaba." Ta ƙarasa da addu'a. "Amin ya Rabbi," ya amsa hankalinsa na kan fayil. Ɗagowa ya yi tare da sauke ajiyar zuciya mai sauti, wanda har sai da Dr. Safina ta dube shi cikin gaggawa. Murmushi ya sakar mata, ta maida mishi da martani. "Allah mun gode maka da ka tsare mana baiwarka daga faɗawa larura mai wuyar magani. Lallai kam Allah shi ne abin godiya, don na tabbatar wannan tantirin mutumin ba za a rasa shi da cuta ba. Uhum, Allah dai ya kyauta, ya kuma tsare dukkan al'ummar musulmai daga sharrin iblisai dangin shaiɗan." "Amin Dr. AA." Shiru ya ratsa wurin, zuwa can ya dubi Dr. Safina, wacce take daɗa duba jikin Zara da abin awo. "Yanzu shi wawan yana ina?" Ya furta cikin takaici. "Dr. Hamid ya tabbatar min da farfaɗowar shi, amma fa lallai yana cikin mawuyacin hali, don ya ce da wuya in idanuwansa ɗaya bai lalace ba, sabida har yanzu jinin da ke fitowa cikinsa ya ƙi ɗaukewa." "Alhamdulillah, Allah ya sa ma ya mutu ko a rage mugun iri." Kallonsa kawai Dr. Safina ta yi ba tare da ta kuma cewa komai ba, ta miƙe tana mai duba yadda drip ke tafiya. Ta nufi hanyar fita tana cewa, "An jima kafin in wuce gida zan dawo don yi mata allura." "Ok," ya amsa tare da miƙewa ya gyara mata kwanciya ta yarda ba za ta gaji ba. Yana zaune saman sallaya yana jan tasbaha bayan idar da sallar isha'i da ya yi, ya tsinkayi sallama. Musbah ne ya shigo tare da su Abba, Modibbo tare da Hajja, Umma da su Zubaida. Hajja ta hana su zuwa sai in Allah ya kai mu gobe lafiya sai su zo, don yanzu dare ya yi, cewar Hajja, don ita ta yi ruwa ta yi tsaki kan lamarin. Ta yi mugun ba su tausayi ganin yadda numfashinta ke sauka kamar babu shi. "Ahmadu, wai me ta yi ma yaron nan da zafi ne haka, da ya zaɓi wulaƙanta mata rayuwa ta muguwar hanya?" Modibbo kenan yake tambayar Ahmad, sanda ya gama yi masu bayanin abin da bincike ya nuna. Ba ta yi masa komai ba, kawai iskanci ne irin na kayan Allah shirya. Ya ɓoye haƙiƙanin abin da Musbah ya sanar da shi cewa sanadin marin da ta yi wa Jimi ne ya yi sanadiyyar komai, don in har ya faɗa to dole labarin fitarta zuwa kulob zai fito, kuma fitowar zai zama wani sabon tashin hankali a gare ta da ma su waɗanda ba su san ta yi rayuwar ba. To Allah ya saka mata cikin gaggawa. Amin, suka amsa a tare.
Addu'o'i kam ta sha su har ta gode Allah, don kowa da ke wurin sai da ya tofa mata kalar tashi addu'ar, sannan suka tafi cike da jimamin halin da take ciki. Hajji tare da Ahmad suka kwana wurinta, don ba yarda Abban Zara bai yi da shi ba ya biyo su ya samu hutu amma ya ƙi, kan dole suka bar shi da Hajja. Kwananta 2 aka sallame ta, duk ta koma wata silent, kullum cikin kuka, fatar idanuwanta duk a kumbure, an yi rarrashin har an zuba mata na mujiya. Tarairaya kam da kulawa ta rasa wa za ta ce ya fi ba ta shi, tun daga kan Hajji har zuwa su Abba, su Umma, Anty Zainab, yayunta da su Zinat, hatta da ƙawarta Hafsa ba a bar ta a baya ba da iyayenta, balle kuma a zo kan Modibbo, wanda musamman yake takowa har side ɗin Ummin Ahmad ya dubo ta, don a can take zaune, duk don a ƙoƙarinsu na ganin ta dawo asalin Zaranta na da mai karsashi da walwala. Duk wannan kulawar da suke ba ta bai hana mata jin ƙunci ba, duk in ta tuna fasiƙin nan Jimmy ya ga tsiraicinta har ya shiga jikinta, kuka take shaƙa maishi. Ummi ta yi ta ba ta baki tare da nuna mata hakan rubutaccen al'amari ne, Allah ya riga ya rubuta sai ya faru, don haka ta daina damuwa, ke musulma ce ki yarda da alkhairinsa da sharrinsa, kamar yadda ya zo mana a cikin tauhidi, kuma ƙaddara abu ce wanda ba za ki taɓa iya kauce masa ba. Kuka take yi mara sauti, don ba ta son Ummi ta jiyo ta, cikin shashsheƙa ta soma maganar, da ma a ce ƙaddarar zuwa kulob bai faru da ni ba, da ba zan haɗu da wannan tantirin ba, da ba zan mare shi ba balle ya ƙullace ni har ya yi min wannan wulaƙancin. Sai ta kuma sakin kuka tare da toshe bakinta da bargo don hana wa sautin kukan fitowa. Dafa bayanta aka yi ya sa ta juyo da sauri, Zulfa ce tsaye tana kuka da hanzari. Zara ta janyo ta jikinta ta rungume, cikin rawar murya take tambayar ta, Zulfa waye ya rasu? Ba dai Modibbo ba? Cikin kuka ta amsa, ba wanda ya rasu, na zo ne in roƙi gafararki a kan abubuwan da suka yi ta faruwa da ke. Raba jikinsu ta yi ta koma saman kushin da ke room ɗin ta zauna, tana mai karewa Zulfa'an kallo sama da ƙasa. Ban fahimce ki ba sis, ta furta hakan cike da mamaki. Cikin sanyi Zulfa ta matso ta zauna gefen Zara, tare da kama hannunta ta sarƙe da nata, ta yi ƙasa da murya, yarda Zaran kawai za ta iya jin abin da za ta faɗa. ‘Yar uwata Zara ki gafarce ni, a kan duk abin da ya yi ta samun ki a rayuwa, kama daga yawon kulob, haɗuwarki da Zainul har zuwa wannan baƙin lamarin da ya same ki. Ta yi shiru kanta sunkuye. In ina jin ki ‘yar uwa, me kike son sanar da ni? Shiru ta yi ta ƙi cewa komai sai hawaye take sharewa, wanda suke ta zubo mata kamar an buɗe tap. Zulfa ko kina son sanar da ni cewa ke ce wacce ta yi min asirin da na yi ta zuwa kulob? Ke ce kika turo Zainul cikin rayuwata? Ke ce kika haɗa plan ɗin da yaran Jimmy suka sace ni zuwa wurinsa? Cike da tarin nadama ta ɗago kanta ta dubi Zara. Da ƙyar ta iya amsawa, duk ni ce sanadinsu sis, na san ban kyauta miki ba don Allah ki yafe min. Na yi nadama mara iyaka, na yi da na sanin bin sharrin zuciya, alhalin na san ita ɗin muguwar nama ce. Ki yafe min please sis. Idanu waje cike da tsoro game da mamaki Zara ke dubanta, ta ma rasa bakin magana. Cikin tarin mamaki take nuna Zulfa da yatsunta, me na tare miki? Me na yi miki da zafi haka? Me su Abba suka yi min ba tare da ke ba? Me Hajiya, Modibbo, su Umma, Anty Zainab da su Yaya suka yi min ba tare da ke ba? Tell me wane bambancin ake nuna miki tsakanina da ke da har yake baƙanta miki rai, da kika ɗauki wannan muguwar hanyar don ki musguna min? Babu ko ɗaya ciki sis, sharrin zuciya ne da bin kiɗin gangar shaiɗan duk ya ja min, amma ina roƙon gafararki ko na samu sauƙin ƙunar da zuciyata ke yi min tun faruwar abin. Me na yi wa wannan baiwar Allahn ne ya sa tun tasowarmu ba ma zama inuwa ɗaya, kamar masu ganin hanjin juna? Don soyayyarki da Manzon Tsira Annabi Muhammadu Sallallahu Alaihi Wasallam, ki yafe ni, ki kuma rufa min asiri. Maganar ta tsaya a tsakaninmu kamar yadda kika saba don girman Allah. Magiyar Zulfa ya dawo da ita tunanin da ta faɗa. Share hawayen da ke bin kuncinta ta yi, ta dubi Zulfa sai ta cije lips. Ba komi ya wuce, na yafe miki, don ni ma ina son Allah ya yafe min kurakuraina, kuma ki cire damuwa a ranki, don ko ba ki yi sanadin afuwansu ba, tuni Allah ya wanzar da sai sun faru da ni, don wannan ƙaddara ta ce. Ta ƙarasa cikin dauriya, amma kallo ɗaya za ka yi mata ka gano ƙarfin hali kawai take yi don kwantar wa Zulfa hankali, sabida ita mutum ce mara son ganin ɗan uwanta cikin damuwa.
Barin ma a ce ita ce silar shigar nasa. Cikin dariya mai haɗe da kuka Zulfa ta rungume ta, tana ba ta kiss. Ture ta tai tana jifar ta da harara. Dariya ta saki, "Sorry dear, ba da waccan manufar na yi ba." "Uhum, Allah dai ya shirya mana ke." "Amin ya Rabbi." Muryar Ummi suka ji ta amsa. Cikin firgici suka juyo, alamun rashin gaskiya duk ya bayyana a gare su. Takowa ta yi ta ɗora hannunta saman head nasu. "Kada ku damu, ni ma ba zan tona ba. Hasali ma abin da Zara ta yi ya yi matuƙar burge ni, don haka ake son ɗan uwa na gari kuma mutumin kirki, ya zamo mai yafiya in an cutar da shi, haka ya zamo mai rufin asiri, don kwaɗayin shi ma Allah ya rufa masa. Allah ya yi miki albarka Zara." "Amin," suka amsa. Ɗago kan Zulfa da ke sunkuye ta yi. "Allah ya sa tuban da kika yi ya zamo har zuciyarki yake." "Amin Ummi," Zara ta amsa. "Oya ku fito mu je, Modibbo ya aiko kiranmu. Garin tsayawa sauraron zantukanku ga shi har mun ɓata lokaci." Da sauri suka biyo bayanta. Dab da za su shiga falo ta hango shigowar motar Ahmad. Waiwayawa ta yi daidai lokacin ya buɗe ƙofa zai fito. Zulfa ta janyo ta ta raɗa mata, "Shi ɗin naki ke ɗaya ƙwallon ƙwal, don haka bar yi masa kallon ƙurilla, kada ya sha ƙasa." Dukan wasa ta kai mata ta zille da gudu, ta cimma Ummi suka shige tare. Ta biyo su a baya fuskarta ɗauke da murmushin don jin daɗin zancen Zulfa. Bayan buɗe taro da addu'a kamar yadda aka saba, Modibbo ya yi gyaran murya ya soma magana. "Allah mun gode maka a kan dukkan komi da ka wanzar da shi a gare mu." Ya yi jim sannan ya ci gaba. "A sakamakon ƙaddarar da ta samu uwata ya sa bikin da aka yi niyyar gabatar da shi cikin wancan satin bai yiwu ba, amma in Allah ya so wannan satin za a aiwatar, kamar yadda muka sanar da mutanen da suka zo wancan satin cewa su dawo wannan satin. Sannan babu maganar na Ahmad da uwata Zara'u ciki, sabida muna buƙatar tabbatar da cikakken tsarkinta har na tsawon wata 3, don haƙiƙa ni ban gamsu da cewa ta baya ya bi da ita ba, duk da likitoci sun tabbatar da hakan. Haka kuma shari'a ta yi umarni da duk inda mace ta keɓe da namiji har wani abu ya wakana, to a dakata har sai an tabbatar ta samu tsarki na watanni 3, sannan a aurar da ita. Da fatan kun fahimci manufata." I suka amsa dukkaninsu. "Allah ya yi muku albarka tare da zuri'arku, ya kare min ku ga dukkanin abin ƙi." "Amin ya Allah," Hajja ta amsa. "A tashi a ci gaba da shirye-shirye, duk da na san komai ya kammala, sai ɗan ƙalilan ya rage." Taro ya watse kowa cike da tausayin Zara. Direct side ɗin Abbanta ta nufa cikin sassarfa, tana shiga ta zube cikin falon, ta saki kuka mai taɓa zuciya. Zainab ce ta biyo bayanta, cikin rashin kuzari, don tun miscarriage ɗin da ta yi dalilin firgicin sace Zara ba ta dawo normal ba. "Ya isa haka nan ƙanwata, 3 months ai tamkar 3 days ne, don haka ba na son kina saka damuwa a ranki."